Mugun Nufi, littafi na 60. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 60. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda na yafe maka baba, na jima da yafe maka tuntuni, kullum sai na yi maka addu'a. Ina son ka babana, ina ƙaunar ka baba. Ta faɗa tana kuka sosai, jikinta har rawa yake. Kukan shi ma yake, sun jima a haka har a lokacin yayi bata ma san ma an ɗauke shi ba, sai magana ta ji ana yi mata. Sai da mata ɗago ta ga baya nan, sannan ta lura ma an ɗauke shi, ta fita yana kuka sosai da sosai shi ma. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku. Ko makaranta bata iya zuwa ba, gida kawai ta koma, ta shiga ɗaki ta kulle kanta tana kuka sosai. Babu wanda ya san ma ta dawo har yamma ta yi bata fito ba. Sai da ma aka yi sallar magariba ta tuna ma Mima ma watakila ma bata ci abinci ba, sannan ta fito zuwa babban falo. Mima ta gani a tsaye da mai aikinta suna tsaye, ta ƙaraso tana murmushi da jar fuskarta. Miman ma ita ma take kallo, sai kuma wayarta ta fara ƙara. Ta ƙarasa da niyyar ɗauka kenan, Miman ta tafi za ta faɗi da niyyar taimaka mata. Ta riƙo hannuwan Husna sai ta jawo ta suka faɗi tare. Husna ta faɗa jikinta gaba ɗaya. Ƙara Mima ta yi mai ƙarfi, nan da nan ta suma, jini ya fara ambaliya daga jikinta. Miƙewa Husna ta yi ta gigice, ta rasa ma me za ta yi, ta kalli inda mai aikin take, ta ga ma ba ta wajen. Ta miƙe a guje ta ɗauki wayar Miman da niyyar kiran wani, amma da security aka yi. Ta yi ciki a guje ta ɗauko wayarta, tana fitowa ta gama 'yan gidan duka ma akan Mima an ɗauke ta an fita da ita, hankali a tashe. Kuka Husna take yi sosai tana ƙoƙarin bin bayansu. Babu wanda ya kula ta, ta fita da sauri ganin ma har an ja mota ma ta shiga tata motar ta bi bayansu. Lokacin da suka shiga Ahmad baya ofis, yana theater room, sai Umar aka samu ya karɓe ta da gaggawa. Aka shiga da ita emergency don har a lokacin jini zuba yake a jikinta. A wani babban falo aka yi musu masauki, duk sun bi sun kasa natsuwa, ga Ahmad din ma bai shigo ba har a lokacin. Ba su jima da zama ba Husna ta shigo ɗakin a gigice, har a lokacin hawaye akan fuskarta, ta ce, ya jikin Miman? Banzan kallo matar ya Suleiman ɗin ta yi mata. Ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, har ma kina da bakin da zaki zo ki ce ma wani wai ya jikinta, bayan ma so kike ma ki kashe ta, ki kashe abun da yake a cikinta? Ko an faɗa miki ma ban musamman da kokawa kuka kama ke da ita ba har jini ya balle mata. Sak Husna ta yi tana kallanta da matuƙar mamaki kafin nan ta ce wani abun. Momi ta fara faɗa tana faɗin, ba ku ne ma kuke yabonta ba, wai tana da kirki da hankali, kamar ma ba ku san ma halin 'yan bariki ba. A bariki fa ta girma, ta yi wayo, ta san ma meye duniya, duk wani motsi da za ta yi tana da manufarsa. Haka kawai ma kin shigo rayuwar yarinya da mijinta ma kina neman ki gama kin kashe ta, kin mallaki mijin ke kaɗai ko? To ta Allah ba taki ba, 'yar mugun hali. Dama ma ya za a yi ma barewa ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe, ai ƙarya ne. Kafin wani ya kuma cewa wani abun, Momi ta kuma cewa, na rantse da Allah in dai wani abun ya samu abun da yake cikin Mima ko ita kanta, wallahi sai Ahmad ya sake ki. Ni ce na haife shi, ai ba ke ce kika haifa min shi ba. Da ta ce, haba haba Hassana, me haka? Ta ya ma za ta so kashe Mima, me ta yi mata? Husna dai bata ce komai ba, hawaye ma sun kafe a idanuwanta, durƙusawa har ƙasa ta ce, Allah ya baku haƙuri. Tana faɗar hakan ta miƙe. Matar ya Suleiman ta ce, fita ki ba mutane waje. Karuwar banza, karuwar wofi. Juyawa ta yi ta fita da sauri, ta fita daga asibiti a guje, cikin motanta ta shiga. Bayan fitarta faɗa sosai dadan ta dinga yi, ta ce, uban waye ya ce ita ta so kashe Mima? Shikenan ba a tsautsayi sai a ce ita dan ma ba kwa ƙaunarta. Dada mai aikin Mima ita ce ta same ni ta faɗa min, ta ce ga wasu na can akan cikin Mima suna faɗa. Matar ya Suleiman ta faɗa tana kallon dada. Dan ta zo ta faɗa ke ce kika gani? Akan me Husna za ta so kashe Mima? Me Mima ta yi mata dan kawai dai ɗaukar haƙƙin baiwar Allah? Faɗa ta dinga yi sosai, dole ma su kai shiru ba dan ma sun amince ba. Suna zaune Ahmad ɗin ya shigo, duk ma suka bi suka kalle shi. Momi ta ce, ka ga Miman, ya jikin nata? Ahmad ya bi su da kallo dukkaninsu ya ce, jinin ya tsaya, komai lafiya da ita da yaron. Kowa ma hamdala ya kafin nan mami ta ce, yanzu tana ina? Tana bacci ne. Ina tunanin ma kawai za a yi CS a cire yaron tunda dai cikin nata ya shiga watan haihuwa. Hakan ma ya fi Ahmad. A yi mata kawai, matar ya Suleiman ɗin ta faɗa tana kallon sa. Jikinsa duk babu wani ƙwari, ya ɗago kai ya ce, wa za a kira ya hau samanta ya ɗauko kayan babies ɗin da na kayan? Momi ta ce, bara ma na kira Taslim sai a kawo ta. Ta faɗa tana fiddo wayarta daga Cikin aljihun rigarta aka kira Taslim. Bai ce komai ba, kuma ta addu'a abin da ya dace kenan. Ya fita, yana zuwa aka shiga da ita ɗakin tiyata. Mintuna 40 kacal aka ɗauka aka ciro kyawawan yaranta guda biyu, duka maza a cikinta. Ya ba wa nurses ɗin suka gyara yaran, shi kuma ma ya ci gaba da kulawa da ita. Kafin ma ya fito da ita ma an shirya babies ɗin cikin kaya iri ɗaya, duk da ma ba masu kamanni da juna ba ne sak. Sannan aka turo gadon da Mima take a kwance, aka shigo da shi cikin ɗakin. Dukkaninsu suna ɗakin yara, suna hannun mutanen gida, ana ta kallon su ma da burgewa da kuma ma ban sha'awa. Da ta ce, "Kaga wannan hancin Mima ya ɗauko, wannan kuma ma da gani ma halin Ahmad zai ɗauka. Shariya ba?" Murmushi yayi kawai dai suka kalle shi suka ce, "Barka Ahmad, Allah ya raya su." Da amin ya amsa yana kallon Mima da take bacci har a lokacin. Anti Lubuna da aka labarta mata ta zo ta kalle shi ta ce, "Ya na gama baka dariya ne?" Kallon ta ya ce, "Sai kuma na yi ta dariya kamar wani ke?" Dariya ta tana kallon yaran a kunyace a hannun iyayensu. "Baka ɗauki yaran ba ai," matar ya Suleiman ta faɗa tana kallonsa da fara'a. "Kin manta shi ne ya ciro su?" Anti Lubuna ta faɗa tana kallon ta. Kallon agogo ya ga lokaci ya tafi, ya ce, "Bara ma na je na yi sallah na dawo." Yana faɗa ya fita yana kiran wayar Husna, amma ba ɗauka ba. Har a lokacin abun ya bashi mamaki, dan ma ba faɗa masa ma abun da ya faru ba. An ce dai ta faɗi ne. Har dare Ahmad bai koma gida ba, suna asibiti gaba ɗaya yara suna ta shan ɗauka, har ma su Abba ma sai da suka zo asibiti. Kowa yana ta yaba kyawun yara. Lokacin Mima ma ta farka da wani ciwon kai da ya kusa tarwatsa mata ƙwaƙwalwa, ta dinga juya kai, ko magana ma ba ta iya yi, sai cizon baki kawai take yi. Da kansa ya bata magani, aka kuma saka mata ruwa, a hankali ciwon kan nata ya dan samu sauka. Ya fara sauka kaɗan kaɗan. Kallonta yake yana jin farin ciki a zuciyarsa da gangar jikinsa, sai murmushi yake yi. Dukkaninsu sun lura da hakan duk da tana cikin ciwo. Yana juyawa suka da idanuwa da Dada ta ce, "Ko kunyan mu ma baka ji kake ƙare mata kallo haka, har da ma wani murmushinka na munafurci?" Murmushin ya kuma yi, ya ƙaraso kusa da Mima da ta buɗe idanuwa tana kallon sa, ya sake riƙe hannuwanta ya yi mata kiss a gaban idanuwan iyayensa. Dama kuma kowa ya san ɗabi'arsa ce wannan, balle kuma ga matarsa. Ita ma murmushin take, ya kalli Dada ya ce, "Ya kamata ki bata abin da ta haifa. Ki riƙe kamar ma naki." "To, faɗa min baƙar magana. Ai da ban haifi ubanka ba, da ba za ka zo duniya har ka haifa ba." Anti Lubuna ta yi dariya tana girgiza kai, aka ba wa Mima wacce ma ya kasance Hassan tana kallon sa. Kamar su ɗaya da Ahmad, ta yi murmushi ta kalle shi ta ce, "Kamar ku ɗaya. Na so sun ɗauko skin ɗinki da beautiful face ɗinki. Ai ka fi ni kyau, gwara ma da suka yi kama da kai." Ba wani nan. Kin fi ni kyau sosai, sun yi kama da ke. Yadda nake son face ɗinki su zama irin face ɗinki. Ni dai a'a, kaina ciwo yake yaya. Sosai ma kuwa, ta faɗa tana dafe kai. Hannun sai saka a goshinta ya ce, "Sorry, zai daina. Kayan bayan shifa sai me ke miki ciwo?" "Ciki na ma yana ciwo." "Sorry, samun babies ba a yi da sauƙi ko? Ki haƙuri." Dare da take kallon su ta ce, "Malamai, wai kun ma manta da mutane a ɗakin nan ne? Kuna ta magana ƙasa-ƙasa, ba ma jin me ake cewa. Dalla malam, ka bari ta shayar da yara, yunwa ma suke ji." Juyawa ya kalle ta ya ce, "Ke kaɗai ma kika saka min baki a cikin magana na." Da ƙyar ma take iya magana, Mima shi yasa ma ta yi murmushi. Momi da Mami dai fita suka yi, ganin ma hakan ya saka kowa ma ya fita, amma ban da ma Dada. Ita ta saka su a gaba, sai kallon su take tana ta ƙananan maganganu. Suna yin magana tana kuma jin abin da suke faɗi, amma ba komai take ganewa ba. Tashi ya karɓi bebin, ya ja mata zip ɗin rigarta ya bayar, ya sauka daga rigar. Ta baya ya sauka daga rigar, ya saukar da shi kaɗan. Ya ciro mata nononta ta sama. Dama kuma kun san an yi CS. Kallon Dada ya ce, "Wai ke, sai ma kin saka mana idanuwa ne?" Banza ta yi mata tana ci gaba da kallon su. Maimakon ma ya abin da zai yi, sai ma ya dada fuskarsa kusa da tata kamar zai mata kiss, ya ce, "Wannan matar bana son zamanta. Sai ta gama kalle min ke, ni bana son irin halin nan nata sam." Su ma bata Ahmadu. Lallai kafi ƙarfi na, ta faɗa tana miƙewa ta fita, yayi dariya da kansa ya saka mata su a jiki tana shayar da su. Duk da ba wani ruwan kirki ne da nonon nata ba, amma kan ba laifi, ba su jima ba ya cire su. Ya mata allura mai haɗe da maganin bacci, ya ɗauke ta ya kwantar da yaron bayan ma ya yi musu hoto a wayarsa. Ko da ya fita bai kalli kowa ba, yana ji Dada na ta magana, ya yi mata banza ya wucewarsa. Gida ya koma ya wanka, a gaji yake, ya ɗan kwanta kaɗan yana tunanin Husna. Kwanciya ya da niyyar ya tashi in ya ɗan huta Ya je wajenta, amma sai bacci ya ɗauke shi. A ɓangaren ta kuwa, Allah kaɗai ya kawo ta gida tana kuka tana tuƙi, har ma ta ijiye motar ta shiga gidan kafin nan ta wuce, sai da ma ta gyara wajen da jini ma ya ɓata sannan ta wuce zuwa ɗaki. Kuka ta dinga yi, ko fitowa ma bata yi ba, sai kiran Umar da take tana jin lafiyar Miman. Shiru, ba su dawo ba, shi ma bai shigo ba. Ta sha kuka san ranta, sannan bacci ya ɗauke ta ita ma. Kiran gaggawa ya samu da asuba, yana saukowa ya shigo wajenta ya gama tana sallah, sauri yake ba zai iya jiranta ba, ga sallarta akwai jimawa, kowace sujjada sai ta yi doguwar addu'a. Ya juya ya tafi saboda ya riga ya san yanayin yadda take sallah. Yana zuwa ko wajen Miman ma bai shiga ba, ya tafi kiran da ake masa. Mima da Momi suka kwana, kasancewar Dada ba ta jin daɗi lokacin da ya shiga ma har gari ya yi haske ma. Dada ta iso da 'yan gida maza da mata su shigo kafin nan ma suka wuce aikin. "Kaga angon ƙarni," suka faɗa ma da tsokana a yanayinsu. Murmushi kawai yayi suka gaisa, wajen Miman yayi ya kalle ta ma ya ga face ɗinta ma ya tashi, alaman ma kumbura yayi. "Momi ba ta yi bacci ba ne wai?" "Ba ta samu wani sosai ba, ciwon kan nan ya dame ta. Yaran ma suna ta kuka. Ta ci abinci?" "Eh, na ba ta ti ta sha, kuma ma da ɗan yawa ta sha." Ruwa ya haɗa ya saka mata, a lokacin wasu ta shigo da sallama. Amsawa suka yi dukkaninsu, Mima ta yi murmushi ganinta kafin ta ce, "Wai abun?" Momi ta ce, "To me ya kamun ta ce wani abun, Momi ta ce, "To me ya kawo ki bayan ma ba haka kika so ba? So kike a so a yanzu ma kin zo yanzu ne ki karasa ta ita da yaran nata?" Anti Lubuna ta yi tarar ta ce, "Ai wallahi wasu na kin bani mamaki, ina yabon ki sallah sai ki kasa alwala. Me Mima ta yi miki kika yi mata wannan aikin? Ina ke ina faɗa da Mima a halin da take ciki? To banda abin ki Lubuna, kin ma manta waye ubanta ne? Ai koyaya ne sai ma ta yi gadon wannan bakin halin nashi." Momi ta faɗa tana kallanta, idanuwanta a lumshe za ta yi magana Momi ta ce, "Fita ki ba mutane waje. Kin ci sa'a yara da ita lafiya suke, da wallahi wallahi sai Ahmad ya sake ki a hakan ma idan ma a hakan ma ina da shawara." Jiki a sanye ta juya ta fita. Ahmad da ya ji wani mugun nauyi a zuciyarsa ya kalli Momi ya ce, "Me ya faru haka?" Matar ya Suleiman ta ce, "Ita ta so ta kashe Mima, ko kowa ta kama Mima da ita har ma da dukan cikinta. Ba dan yar aikin Miman ta fito tana ihu ba, ni kuwa ma zan shiga gidan," ta faɗa. "Da ba dan haka ba da ba musamman me zai faru ba. Ai wannan ba matar aure ba ce wallahi." Mima da take jin su ta ce, "Ita Kariman ɗin ne ita ce ta ce miki Husna ce ta kama ni da kokowar?" Ta faɗa da muryanta da ba ta fita sosai kuma ranta ɓace. "To in ba ita ba ce waye?" Momin ta faɗa tana kallanta. Mima ta girgiza kai ta ce, "Wallahi Allah ƙarya take Husna, babu abun da ta yi min, zuwa ne zan faɗi na riƙe hannuwanta da niyyar taimako sai na jawo ta ta faɗo a jikina, amma wallahi bayan wannan babu abun da ya faru. Ta yaya ma Husna za ta kama ni da kokowa? Yarinyar da ko tashi ba ta so ta gama na yi don kar na wahala. Ba na aiki, ba na girki, hatta sharan sama ita ce take min. Sau da dama ya Ahmad ma yana a wajenta ma yake, amma ta ce wai sai ya dawo wajena saboda ni ina da ciki, ba za a bar ni ne kaɗai ba. Wallahi Momi babu abun da ta min, duk wanda ya faɗa ƙarya yake yi, ba ta da laifin komai, tsakanina da Husna sai ma girmamawa. Abun da take min koya Ahmad baya min shi, amma kuka ci mata mutunci har ma da zaginta, har ma da zagin mahaifinta, wallahi kun ɗauki haƙƙinta," ta faɗa hawa yana zubo mata idanuwa kuma ranta a ɓace. Dada da ta fito daga banɗaki ta ce, "Ba sa jin magana ne, na rasa ma me yarinyar nan ta tare musu, sun saka ta a gaba. Yarinyar nan babu sawa ba cirewa, kamar Mima ba kishiyarta ba ce, ta zama kamar yar aiki, komai ita take yi wa Mima, ba ta taɓa ƙosawa da ita. Ba ta cancanci haka daga wajenta ba wallahi. Har karuwa fa suka kira ta jiya suka ci mata mutunci, ta zo tana kuka saboda halin da Mima take ciki, amma ba su gani ba. Wallahi Allah inda Miman ce matsayinta ba za ta yi mata abun da take mata ba. Kun cika san kanku da yawa. Ku duba dan Allah duk abin da kuka mata jiya ta dawo yau har da ma abinci ta kawo muku." Jikinsu duka yayi sanyi. Ahmad ya dafe kansa jin abin da ya faru wanda ma bai san da shi ba. Zuciyarsa ma ta karye. Ya Suleiman ya fara yi ma matar tasa faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ita kanta Momi shiru ta yi, tausayin Husnan ya ratsa zuciyarta. Da ta ce, "Na san ma tana can tana kuka. Ahmad, ka je wajenta dan Allah, an yi mata ba daidai ba, sun ci mata fuska jiya." Umar da yake jin komai ya ce, "Ban sa muku baki ba, amma jiya sau 10 tana kirana tana jin lafiyar Mima. Ni kaina na yi mamakin yadda mata damu da Mima. Kun ji ko? Yanzu Momi me amfanin hakan dan Allah?" Ya Suleiman ya faɗa yana kallon Momi.
Ahmad bai jira wata magana ba, ya fita ya ɗauki makullin motarsa a ofis ya fita da sauri. Tun daga falo yake jiyo kukanta, da sauri ya ƙaraso ciki, tana ganin sa mata miƙe, muryanta na sarƙewa ta ce, "Na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, wallahi ban yi wa Momi komai ba. Ban yi wa Mima komai ba. Ba zan taɓa ko da hararta ba, balle ma na yi kokawa da ita har ma ta shiga wani hali. Me riba na in na aikata hakan a gare ta? Me ta yi min ma da zan yi mata haka? Wallahi Allah ba ni bace. Ka ba wasu Momi haƙuri, ban san ma komai ba, wallahi ban san komai ba. Gani kawai na ta jawo ni, ban ma san ma ta yaya hakan ta faru ba. Ka yi haƙuri." Ta faɗa da kuka mai sauti. Ya yi hanzarin ƙarasawa gare ta, ya rungumo ta ƙamƙam a jikinsa. Tausayinta da soyayyarta na sake nitso a cikin zuciyarsa. A hankali yake shafa bayanta, muryarsa a tausashe. Ya ce, "Na sani, na sani Asma, na san ba za ki taɓa aikata kwatankwacin wannan abun da aka ce kin yi ba. Ki yi haƙuri ki yafe min, ban zo na duba ki ba jiya. Ki yi haƙuri ki yafe min, ban zo na duba ki a jiya ba. Da na san ma me ya faru, bacci ne ya ɗauke ni. Na sha aiki, na gaji a asibiti. Na leƙo da asuba ma kuma kina sallah, ana ta kira na, shi yasa ma na fita. Ki yafe min Husna, ban san ma abin da ya faru ba sai yanzu. Ban yi hakan ma dan kin yi min laifi ba. Ki yafe min, kin ji?" Ba ta yi magana ba, tana dai jinsa kuma tana jikinsa kuma tana kuka. Ki yafe wasu Momi, sun yi miki hukunci ba tare da laifinki ba. Ki haƙuri ki yafe musu, ba su kyauta miki ba. Bai kamata ma a ce sun amince da abin da aka faɗa musu ba, tunda dai ba su gani ba. Ina ba ki haƙuri Asma, a madadin su ki yafe musu, kin ji? Dan Allah ki haƙuri. Girgiza kai take a jikinsa ta ce, "Iyalan gidanku ba za su taɓa yi min ba za su taɓa yi min laifi ba. Iyalan gidanku ba za su taɓa yi mini ba daidai ba, ya Ahmad. Ba za su taɓa yi min abin da zan riƙe su ba, ballantana ma har a nemi yafiyata. Wallahi ban riƙe kowa ba ni kuma, domin dai ba su yi min laifi ba. Abin da ya fi damuna kawai dai jikin Mima. Kar na je ta rasa maranta ko babies ɗinmu." Ta faɗa muryanta na shaking sosai har ma a lokacin tana jikinsa. Ki dai yi haƙuri Asma, an faɗa miki kalamai marasa daɗi, ki yafe don Allah, kin ji? Ni fa ba a yi min laifi ba, waye ma zai min laifi to? Momi ita ce fa ta haife ka, ta ya ma za ta yi min laifi? Na rantse da Allah ko duka Momi za ta saka a yi min, wallahi azim ba zan riƙe ta ba. Don Allah ka roƙe ta kar ta raba ni ma da kai. In hakan ta kasance ban san ma ya zan yi ba. Ta kuma fashewa da sabon kuka. Ba wanda zai raba mu Asma sai mutuwa, na rantse. Ya faɗa, ya saka ta tace hakan ma. Ranta ne kuma ya ɓaci lokacin ya saka ma ta ce haka, amma yanzu ta gano an yi miki hukunci ba tare da bincike ba. Ki yi haƙuri ki daina wannan kukan, yana shiga zuciyata sosai, kin ji ko? Ya faɗa yana bubbuga bayanta a hankali. Ta ɗago daga jikinsa ta ce, da gaske ta yafe min? Kai ya ɗaga mata yana share mata hawaye da hannuwansa, ta yi murmushi ta ce, to mu je na ga babies ɗin. Kanki na ciwo, ki bari ma an jima sai ki koma ko? A'a, ni dai mu je don Allah. Ba na so ki wahala ne. Ki jira ki huta, fetsinki ya yi ja sosai, kin yi kuka. Ki bari an jima sai mu je. Ni dai a'a zan je, ina so na gansu ne. Murmushi yayi ya ce to mu je, ya faɗa yana saka mata mayafinta da ta cire, ya riƙe hannuwanta suka fita daga gidan zuwa asibiti. A bayansa ta laɓe da aka shiga ɗakin da Mima take, sai da matan Miman ta kalli bayansa ta ce, Husna, kin daina ɗaukin ganin babies ɗin ne? Ta faɗa da murmushi, bacci yana so ya ɗauke ta. A hankali ta fito tana kallon su, tana takawa a hankali zuwa ciki, babu wanda ma ya mata magana a cikin su har ta karasa kusa da Mima ta zauna. Yaran da suke kan gado ta ɗauki ɗaya tana kallon fuskarta da murmushi mai nuna tsantsar farin ciki a tare da ita. Kallonta kawai Dada take tana murmushi ta ce, Asma'u an yi ‘ya'ya. Kallon Dada ta yi ta kuma yin murmushi, suka haɗa idanuwa da Momi, sai ta sunkuyar da kanta. Idanuwanta ƙasa ta ba Momi tausayi ta ce, ki yi haƙuri Husna, na zarge ki akan abun da ba laifinki ba, har ma na faɗa miki magana mara daɗi. Ki yafe min kin ji Husna? Kamar za ta fashe da kuka ta ce, wallahi Momi ni baki min komai ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka, kanta na ƙasa. Matar ya Suleiman ta ce, ni ce mai laifi Husna, ban yi bincike ba na yanke hukunci, ki haƙuri kin ji? Nan ma kamar za ta zubar da hawaye ta ce, ni fa ba wanda ya min laifi, ku daina ma bani haƙuri. Anti Lubna ta ce, ni ma ki yafe min Husna, kunyan ki ma nake ji wallahi. Sai kawai dai ta fara hawaye ta ce, don Allah ku daina bani haƙuri, ba ku yi min komai ba wallahi. A duniyan nan babu laifin da za ku yi min wanda zan riƙe ku har ma ku nemi yafiyata, don Allah ku bari, bana son haka. Da ta ce, to share hawayenki, mun daina Asma'u, ki ci gaba da kallon yaranki kin ji ko?
Idanuwanta ta share tana kallon su. Ahmad kallonta yake ji tana kallon su. Ahmad kallonta yake ji yake kamar ma ya buɗe zuciyarsa ya saka ta a ciki kawai ma ya huta. Gani yake duk abin da yake nuna mata bai gamsar da ita ba. Ba za ta taɓa samun natsuwar da yake fatan ma ta samu a rayuwarta ba sai ya saka ta a cikin jikinsa. Hakan ya saka ya kafa mata idanuwa yana kallonta tana ta yi wa babies ɗin hoto zuwa lokacin Mami ta yi bacci. Momi ta miƙe ta ce, "Ku sauke ni a gida, na je na yi wanka." Matar ya Suleiman ta miƙe ta ce, "Mu je Momi." Tare ma suka fita, Anti Lubna ma ta tafi aikin. Ɗakin ya zama daga ita sai shi sai Dada. Mima ta yi bacci. "Yaya?" ta furta idanuwanta na kan babies ɗin. Ya ce, "Asmi? In Asma? Wani suna za mu dinga kiransu?" "Wanda kika zaɓa musu Asma." Yayi. Ɗagowa ta ta kalle shi ta ce, "Da gaske na zaɓa musu suna?" Idanuwansa na kanta ya ce, "Da gaske mana, duk wanda ma kika ce shi ma za a faɗa." Sai kuwa ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "To, bara ma na duba Islamic names, kar mu saka wanda ma baya da ma'ana." Ya ɗaga mata kai yana murmushi, Dada ma murmushi take tana kallonta. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a inda za a zaɓi suna a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ku haƙuri da wannan ko sai mu haɗu da ku a littafi na gaba.